Tuni ta zama uwarku. Alƙur'an. To da can ko tafiya za su yi ba a gurin mu suke karɓar kuɗin mota ba. A je gurin malam. Eh, in an yi abincin sallah mu kai gurin. Ai an san lokacin. Mu'amala muka yi da su, to kuma daga ƙarshe sai na ga kamar ma za a yi da kai da malafi za ta nufa wannan ta zama ko da ke ana tun ta karɓi ma faila ma bayan musuluncin ma. Eh, da tuni bayan musuluncin ma ta karɓi ɗariƙa, ta karɓi faila shehu. Ai ka san Inyamurai ba su fara musulunta ba sai da Shehu Ibrahim ya zo Najeriya. A tarihin Najeriya Inyamurai ba su fara musulunta ba sai dalilin zuwan Shehu Ibrahim. Akwai wani Inyamuri daga ƙarshe ma sunansa Ibrahim Niyawo. Ko maulidin Katsina mota mota suka yi suka je maulidin Katsina na Shehu. Inyamurai musulmai. Ka san da wahalar karɓar musulunci. Amma Yarabawa kan dama ai mu da su ne mun narke. Sai dai in ka ji an tirza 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 a koma a sake zaunawa. Amma Bahaushe da bai rabe an zama ɗaya tuntuni. Amma mai wahalar karɓar musulunci Ibo. To amma su ɗin zuwan Shehu Ibrahim sun karɓi musulunci saboda hikima irin ta Shehu Ibrahim. Allah saka masa da alheri. To ku Ibo kuna ji, ku musulunta da yawa. Shine wal amatul muslimati, da kuma baiwa musulma duk ya halatta ya aura. An gane ko? Haka ne ko? Ayini wa imsaku man karihat wani kawul kitabiyati wal amatul muslimati. Wato abinda annabi ya nisanta ne wannan. An fahimta yi? Abinda annabi ya nisanta ne. An ci annabi ya nisance su. Su auren kitabiyya din musulma, amma ba haramci akai ba. Amma mu an halarta mana aiko? Mu an halatta mana. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Shine abin da zamu tsaya anan. Abin da zamu wannan yana cikin abin da aka ce annabi ya nisanta, auren kitabiyya, amma ba haramun ne a gare shi ba. Amma mu ba ma a haramta din ba. Domin auren ahli kitabi wal musanati wal musanati wal musanati, a cikin musanati musanati ɗin nan akwai ahli kitabi da Allah yake magana a ciki. Cikin wadamu kum hillu lakum wadamu hillu lakum ɗin nan.
من الذين أوتوا الكتاب.
Min allazina utul kitaba ɗin nan. To Allah ya kawo wannan, mu halal ne mu auri waɗanda suke ahlul kitabi kamar da yadda muka yi bayani, sai dai idan ga namun da yawa to lalle kulawa da musulman ai yafi ko? Kuma ita kanta baiwa ɗin Ubangiji ya ce wato shi musulmi zai iya auren baiwa ne in bai samu damar auren ya ba. In kana da auren ya to karka auri baiwa, saboda in ka auri baiwa, in mutum ya auri baiwa, to 'ya'yan da ya haifa ba na mai baiwan ne. A ka'idar musulunci, ita bauta ba soke ta aka yi ba. Bauta ta musulunci ba soke ba saboda nassoshi na Alƙur'ani. Ga irin su wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtaga wara dhalika fa ulaika humul aduna. Ai kaga anan ba hana auren baiwa ba. Amma auren ya shine aula. Saboda in ka auri baiwa, idan ina da baiwa na baka ka aura, to duk ƴaƴan da ta haifa kawai ko sun balaga ko sun kai wani, sai yanzu in kame sun sayar. Saboda kai kawai kamar siffar wato a aro ɗan akuya misali. In aka aro ɗan akuya sai wa akuya ciki ta haihu, wai waɗannan 'yan awakin na mai ɗan akuyan ne ko na mai akuyan ne? Kai ma ka san na mai akuya ne. To haka 'ya'yan baiwa suke, na mai ita ne, ba na shi mijinta ba ne. To kaga ashe kenan ai barinta a auri ya ai zai fi aula. Haka nasin Qur'ani ya nuna. Yan uwa za mu tsaya anan sai gobe sai mu ci gaba. Lambar waya da muke bayarwa 07036 23 27 21. Saboda shawara ko mu ba da shawara, ko kai malam ka ji abin da muka faɗa mun samu tuntuɓan harshe ko jahilcin mu da kusuri bai magana akan wannan ba, ka iya taɓa muka gyara mana. Amma a hir ka koma kana maganganun aibatawa, mun baka amana kanmu, ko ba haka ba? Yau ka koma ka aibata abin da ka ji na kuskure, taɓa mu, mu muna karɓar gyara, daman ba iya muka yi ba. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما
والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان رب العزة عما يصفون.
وسلام على
المرسلين والحمد لله رب العالمين.